Fatawar Young Sheikh ta yin layya da zakara ta ƙara bayyana daga wasu malamai. Tabbas Hausawa na faɗar wata kalma cewa ilimi kogi ne. Abin da kuma Bahaushe ke nufi da wannan kalma shine ilimi yana da faɗin gaske, yana da zurfi, yana kuma da girma. Duk irin ilimin da ka tara, to za ka iya samu a wani ɓangaren ba abin da ka sani a kai. Idan wani ɓangaren kai gwani ne, wani ɓangaren kuma sai dai a sanar da kai ko kuma a ilmantar da kai. Haka ilimi yake, shi yasa ba a cika baki ba kuma a nuna jiji da kai akan ilimi. Duk mai neman ilimi, ko da a ce ilimin da yake nema ba na addini ba ne, na wani abu ne daban. Yanzun nan za ka iya sanin wani abu a matsayin ka ƙaru da ilimi, gobe kuma sai ka samu wani ilimin da zai rushe wancan ilimin naka na baya. Ma'ana, za ka iya samun ilimi yanzu, amma a hankali idan ka ci gaba da karatu, sai ka iya fahimta cewa wannan ilimin da ka samu a baya kuskure ne, wanda da a ce baka ɗora da karatu ba, ka tsayar da karatunka tun a baya, ba lallai ka gano hakan ba. Duk mai sauraron wannan labarin namu zai yarda da mu idan ya lura cewa malamai sun sha ba da fatawa akan wani abu. Daga bisani kuma ana nan ana nan sai su warware waccan fatawa su ce kuskure ce, sai kuma su ba da sabuwar fatawa akan wannan magana, wato sun rushe ta baya sun yi sabuwa. Malamai da dama sun sha yin hakan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba za su ƙirgu ba. Idan kuna bibiyar wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, mun kawo muku labarin yadda Young Sheikh ya kawo wata fatawa wadda ta yamutsa hazo ta janyo cece-kuce a tsakanin mutane. Wadda Young Sheikh ya ce bayan abin da kowa ya sani a kan layya, cewa za ka iya layya da rago ko tunkiya ko sa ko saniya ko ɗan taure ko akuya ko raƙumi ko raƙuma. To bayan duk waɗannan, hatta zakara ma za ka iya layya da shi, ya halatta 100%, a cewar Young Sheikh. Young Sheikh a fatawar tasa ya ƙara da cewa ba ma iya zakara kaɗai ba, har da wannan 'yar ƙaramar tsuntsuwar wato kurciya. Ita ma za ka iya saka wuƙarka ka kalli gabas ka yanka ta da sunan layya, kuma layyarka ta layyatu 100%. Kafin mu ɗora a labarin, bari mu tuna muku wannan magana daga bakin Young Sheikh.
Kamar misalin Malam Ibn Hazm al-Andalus, shi yana ganin cewa hadda zakara mutum zai iya layya, kai har kuciya za ka iya layya da shi a gun Malam Ibn Hazm. Domin dama hikiman yin layyan shine kawai tsoron Allah. Dan jinin ba gun Allah zai ji ba, naman ma ba gun Allah zai ji ba, amma tsoron Allah Allah yake so ya gani za ka yi abin da yake. Bisa Allah yake cewa Alƙur'ani mai girma, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kuma duk wayannan malaman da wannan ayan kawai suka kafa hujja. Wanda yana maganin cewa kai ba ma sai ka yanka abin yanka ba, za ka iya siyan nama. A zuciyanka ka sa cewa wannan naman shine layyanka, idan kai fa layyanka ta yi. Ya kafa hujja da hadisin Ibn Abbas. Ya ce Ibn Abbas ya yi layya da naman da ya siya na dirhami 2, kaga bai yanka abin yankan ba. Kuma wannan ya zo a cikin littafin Ibn Hazm mai suna Al-Muhalla.
Kamar da yadda kuka ji, Young Sheikh ya faɗi wannan magana kuma bai ɓoye inda ya samo maganar ba. Ya bayyana kowa ya ji, ya faɗi inda maganar take, kuma ya faɗi littafin da take, sannan ya faɗi malamin da ya rubuta littafin, wato Ibn Hazm. Bugu da ƙari, Young Sheikh har hadisin Ibn Abbas ya kawo domin tabbatar da maganarsa. A shekaran jiya lokacin da muka wallafa wannan labarin akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, wata baiwar Allah mai suna Hauwa Baba a gurin bayyana ra'ayoyi, wato gurin comment, ta yi mana wannan rubutun, ga kuma abin da ta rubuta. Eh, a mazhabar Imamu Shafi'i za a layya da zakara. Lokacin muna makaranta malamin ya faɗa mana, amma dai bai ce mana da kurciya da zakara ba. Wato dai anan Hauwa tana nufin cewa malamin su ya faɗa musu cewa a mazhabar Imamu Shafi'i ya halatta a layya da zakara, amma dai malamin nasu bai ce musu da kurciya ba. Kamar kuma yadda muka kawo muku a labarin baya, matashin malamin addini Abu Safiya ya aika wa Young Sheikh kakkausa kuma zazzafan martani akan maganar da ya yi cewa za a iya yin layya da zakara har da kurciya.
Wato wannan yaron abin da aka ya fara tashi daga yarinta ya koma wauta da rashin hankali. Ƙarfi da yaji ana son a maida abin wani trending issue kawai, kowa ya kawo abin da ya saba wa shari'a don ya gwara kan jahilan cikinmu, ko kuma a ce ya kawo wani sabon abu a addini, ko a ce yana da ilimi ko zurfin tunani ko zurfin bincike ko wani abu makamancin haka.
Magana akan layya, Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi: "Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil anam." Kai yaron nan, ban san uban wa ya ce maka zakara da kaza yana daga cikin bahimatul anam ba. Ko an gaya maka addinin wasan yara ne?
To kowa dai ya san Abu Safiya yana daga cikin matasan malamai na wannan lokacin, sannan kuma aƙidarsa ta fi karkata ɓangaren Izala ko kuma Salafiyya. Wato dai ka iya danganta shi da Izala ko kuma Salafiyya. Wanda yanzu dai shi ma Abu Safiya ya samu kakkausan martani daga gurin wani matashin malamin ɗariƙa, wanda ya fito ya kaca-kaca da Abu Safiya, ya kuma goyi bayan fatawar Young Sheikh.
Malam Abu Safiya, maganan Young Sheikh gaskiya ne, malamai ne suka faɗi wannan maganan a cikin littattafai. Tabbas Abdullahi ɗan Abbasu da Ibnu Abba da Bilalu sun tafi akan wannan maganan da Young Sheikh ya faɗa, ba ƙarya yi ba. Sannan Ibnu Hazm ya ruwaici wannan maganan. Ga yadda hadisin yake. Ibnu Abbas ya ce: "Yakfi fil udhiyati iraqatu dami walau min dikin wa aus." Yace ya isa zubar da jini a cikin layya, ya isa ko da da kaza ne ko agwagwa ko gis. Rawahu Abdurrazak wa Ibn Hazm wal Baihaqi, duka sun ruwaici wannan magana ta ɗan Abbasu. Amma kai ka zo kana cewa yaro a hauka yake, ƙarya yake. Lallai Young Sheikh yaro ne, amma fa ba yaro ba ne. Sannan sai dai in kai ne kake hauka ko kuma wauta ta shiga abin da baka sani ba. Allah subhanahu wataala na gaya mana: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Kada ka shiga abin da ka san baka da ilimi ya kai, ka bar wa ahalin abin. Sannan Ibn Hazm din ya faɗa, ya ce: "Wal udhiyatu ja'izun bi kulli ma hayawanin, bi kulli hayawanin yu'kalu lahmuhu min zi arba'in wa ta'irin kal fursi wal ibli wa baqaril wuhushi." Kai a ƙarshe ma ya ce: "Wasa'iril hayawanil hilalu akluhu." A ƙarshe ma cewa ya kai da dukkan sauran ma dukkan dabbobin ko tsuntsaye waɗanda ya halatta a ci namansu, za a iya yin layya. Amma kai ka zo kana cewa yaro ƙarya yake yi, ya yi maganan ilimi, kai ka zo kana yin maganan jahilci. Bacin maganan nan ba ƙirƙirar ta yi ba, ganin ta yi a littattafai ya faɗa. Da ma cewa kai wasu malaman sun yi wata maganan sun ce ba za a yi ba, dole sai da ɓangaren shanu, ɓangaren raƙuma, ɓangaren awaki, ɓangaren tumaki shine yafi inganci. Da haka ka faɗa da shi ne za a ce ka kawo ilimi. Amma ka zo kana against ɗin abu kuma baka da ilimi a kai. Wannan maganganun naka sun nuna kai ba ɗalibin ilimi ba ne, ka bar wa masu ilimi harka su yi.
To yanzu dai wasu na kallon wannan magana kamar a matsayin wata magana ta kare ɓangaranci da kuma aƙida, wanda wasu ke ganin abin da ya sa Abu Safiya ya fito ya caccaki Young Sheikh, ya kushe Young Sheikh ɗin, ya kuma yi fata-fata da maganarsa, shi ne saboda Young Sheikh ɗin ɗan ɗariƙa ne, shi kuma Abu Safiya ɗan Izala. Sannan wasu na ganin cewa wannan ɗaya matashin malamin ɗan ɗariƙa ya fito ya kare Young Sheikh ne akan fatawar da ya kawo ta halaccin layya da zakara har ma da kurciya. To wasu na ganin wannan malamin ya kare Young Sheikh ne saboda aƙidarsu ɗaya, layinsu ɗaya, wato ɗariƙa da ɗariƙa.